أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna tare da ɗaya daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga babban sahabin nan bajimi, jagora a wajen riwayar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ya kara masa yarda. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Imam Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, to ya faɗi alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, to ya girmama maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim daifahu, to ya girmama baƙonsa. Wannan hadisi, kamar yadda na faɗa, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da shi a cikin ingantaccen littattafansu. Gaɓar farko a cikin hadisin za mu ɗauka ita ce faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Ma'ana abin da za mu yi bayani, harshe da illolinsa. Harshe, wannan gaba ɗaya ce daga cikin ɗimbin ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki wa ɗan adam. Ma'ana Allah ya ba shi damar magana, yake iya faɗa, yake faɗin abin da yake so ko abin da baya so. Akan gane meye yake cikin zuciyarsa. Idan da babu harshe, babu magana, to sai dai kuma a koma hannu ko wani abu daban don yin bayanin abin da ke cikin zuciya. Don haka ba ƙaramin ni'ima ba ce daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya wa bayi. To amma wannan ni'ima tana tattare da amfani mai yawa, kamar yadda tana tattare da haɗari mai yawa. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin bayanansa na an karar da al'ummarsa abin da zai amfane ta da kuma jan hankalinta ga barin abin da zai cutar da ita, ya ja hankalinmu akan abin da ya shafi harshe. Ya gwada mana cewa harshe wani abu ne mai matuƙar haɗari, wani abu ne mai matuƙar amfani da kuma matuƙar haɗari. Kuma wajibi ne akan dukkan musulmi ya zama yana taka tsantsan da harshensa abin da duk zai faɗa. Idan muka koma cikin hadisai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan hadisi da muka karanta yana cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah, ya gasgata Allah Maɗaukakin sarki, ya yadda da cancantar Allah da bauta, ya yi imani da ranar ƙarshe, ranar da za a tashi bayi a ba da sakamako, wasu su tafi aljanna, wasu kuma su tafi wuta, Ubangiji Allah ya kare mu. Duk wanda ya yi imani da wannan, sai manzo Allah ce, fal yaqul khairan, ya faɗa alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Wannan yana gwada mana waɗannan abubuwa da manzon Allah ya zano a cikin wannan hadisi, wanda daga cikinsu akwai faɗin alkhairi, suna ɗaya daga cikin ɗabi'u na imani. Ma'ana faɗin alkhairi da kamewa ga barin sharri, mutum ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru kada ya faɗi sharri, suna cikin ɗabi'u na imani.
Ɗabi'u na mumini, wanda a wani gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya mana illa ta harshe, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda. Manzo Allah yana cewa innar rajula la yatakallamu bi kalima, haƙiƙa mutum zai faɗi kalma, zai yi magana da kalma ɗaya, ma ya tabayyanu ma fiha, bai yi tunanin abin da ke cikinta ba, yana ganin ba wani abu ba ne, yana ganin ai kalma ce na faɗa ƙwaya ɗaya. Amma manzo Allah ce ya zillu biha fin nari ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib, amma wannan kalmar za ta zamar da shi cikin wuta, ta kai shi cikin wuta kwatankwacin nisan abin da ke tsakanin gabas da yamma. Ma'ana da za a kwatanta yadda wannan kalmar za ta jefa shi cikin wuta, daɗewar da zai yi kai ka ce daɗewar da wanda yake gabashi na duniya ya ce zai je yammacinta. Kaga wannan hadisi tsoratarwa ne da razanarwa ne dangane da abin da ya shafi harshe. Ma'ana kalma ɗaya mutum zai iya yi ta jefa shi wuta. Subhanallah, ya muka ɗauki harshen mu a yau? Ka duba ka gani yadda da yawa daga cikinmu ba mu ɗauki harshe wani abu mai haɗari ba. Muna ganin cewa wani abu ne da yake in ka faɗi kalma ta wuce, kamar ma'ana yadda yau take zuwa ta wuce, gobe ta zo ta wuce, haka ake ganin kamar maganganun na wucewa, alhali ba haka ba ne. A wani hadisi wanda Imamu Ahmad ya rawaito da Imamu Tirmidhi, har wayo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sake cewa innar rajula la yatakallamu bil kalima, haƙiƙa mutum zai faɗi kalma guda ɗaya, la yara biha ba'san, yana ganin ba wani abu a cikinta, ba wani laifi, ba wani aibi, ba komai, amma yahwi biha 70 kharifan fin nar, za ta jefa cikin wuta shekara 70, za ta jefa shi cikin wuta tsawon shekara 70. Subhanallah. Hadisi ya inganta a cikin Sahihi Muslim na misalin irin kalma da mutum zai faɗa kuma ta jefa shi cikin musiba. Hadisi ya inganta cikin Sahihi Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wani mutum ya kalli wani ya ce Allah ba zai gafarta wa wani ba. Ma'ana wani yana yawan saba Allah, sai ya ce Allah ba zai mai gafara ba. Kaga kalmomi ne ya faɗa, ya ce Allah ba zai gafarta wa wani ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa man zallazi ya ta'alla alayya Allah aghfira li fulan, waye yake min rantsuwa, yake rantsuwa da ni, yake rantsewa da ni akan ba zan gafarta wa na ba. Sai Allah ce fa inni qad ghafartu la, na gafarta masa shi wanan, wa ahbattu amalak, kai kuma da kake wannan magana na rusa ayyukanka. Abu Huraira yake cewa yayi kalma da ta rusa duniyar shi da lahirar shi gaba ɗaya. Ku duba kalmar da ya faɗa, Allah ba zai wani gafara ba. Sau nawa muna jin wannan kalmomin a gurin mutane, cewa na ai tunda yana shan giya Allah ba zai mai gafara ba, wani tunda yana kisa Allah ba zai mai gafara ba, wani tunda azzalimi ne Allah ba zai mai gafara ba. Wannan shishigi ne cikin ikon Allah. Idan mutum ba kafiri ba ne, idan mutum ba mushriki ba ne, ba kuma mutuwa ya akan shirka da kafirci ba, baka yanke mai wuta. Duk wanda yake musulmi yana sabo, to ana sa mai ran fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mai gafara idan ya ga dama. Da haka idan mutum ya mutu yana mai sabo, sai dai a ji mai tsoron wuta, amma ba za a yanke mai wuta ba. Kamar yadda idan mutum ya mutu yana ayyukan da'a da alkhairi ake sa mai ran samun kyakkyawan sakamako. Wannan misali ne da irin kalma da mutum zai faɗa kuma ya faɗa cikin uquba da musiba. A cikin wani hadisi wanda ya inganta, wata rana na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, sai take cewa ya Rasulullah hasbuka min Safiya ta kaza wa kaza. Ai ka duba Safiya mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, abokiyar zaman na Aisha. Yake cewa ya Rasulullah, Safiya fa kaza da kaza, ma'ana gajera ce, kamar yadda masu ruwaya suka fassara. Nana Aisha tana so ta nuna cewa ai gajera ce, ai kaza ne. Sai manzo Allah yake cewa Nana Aisha kin faɗi kalima da za a haɗa ta da ruwan teku a juya a kaɗa a dama, da wannan kalmar sai ta dama ruwan teku ta fitar da wari, ta dinga ma'ana fitar da wari, ta cakuɗa shi saboda munin kalmar da kika faɗa. Ka duba kalmar da ta faɗa. Amma nawa muke faɗa kalmomi da dama dangane da abin da ya shafi irin wannan. A cikin Sahihul Bukhari daga Abi Huraira Allah ya ƙara masa yarda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce innar rajula, haƙiƙa mutum la yatakallamu bil kalima, zai yi kalma guda ɗaya min ridwanillah, wadda ta ƙunshi yarda, kalmar da Allah yake so, zai kalma guda ɗaya wadda Allah yake so, la yulqi laha balan, yana maganin ba wata ababa ce, amma yarfa'uhu Allahu biha darajat, Allah zai daga darajar shi da wannan kalma din. Kalma guda ɗaya zai yi sai kuma ta daga darajar shi. Ashe abin da yake da irin wannan, kai kalma ɗaya ta jefa ka wuta, Kai kalma ɗaya ta kai ka aljanna, ashe abu ne mai matuƙar haɗari, abu ne mai matuƙar haɗari, kuma wajibi ne akan mu ya zan mun kiyaye shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana misalan irin wannan kalmomi. Misali hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah ce kalimatani khafifatani ala lisan, habibatani inda Rahman, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Manzo Allah ce kalmomi guda biyu khafifatani ala lisan, masu saukin faɗa ne akan harshe, zaka faɗe shi ba wata wahala, zaka faɗe su ba wani wahala ko jin wahala ko abin da ya kama da wannan. Amma thaqilatani fil mizan, suna da nauyi a ma'auni, in za a ɗora su kan ma'auni suna da nauyi. Habibatani ila Rahman, kuma Ubangiji yana ƙaunar su, yana son waɗannan kalmomi. Sai manzo Allah ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shine bawa ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ka duba kalmomi guda biyu manzon Allah ya ba su wannan title, ya ba su wannan take. Allah yana son su, suna da nauyi a ma'auni, kuma sannan suna da sauƙin faɗa akan harshe. In ka faɗi wannan kalmomi haƙiƙa Allah yana son su. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu wa arda, manzon Allah yake ce masa ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, bana nuna maka taska daga cikin taskokin aljanna ba? Yace bala ya rasulullah, nuna min ya manzan Allah. Sai manzan Allah yake cewa la haula wala quwwata illa billah. Wannan kalmar taska ce daga cikin taskokin aljanna, ma'ana in kana faɗar ta zaka mallaki taska daga cikin taskokin aljanna. To wannan haka harshe yake, a gefe guda ga haɗari, a gefe guda kuma ga tarin amfani. Shi yasa idan mutum ya bibiyi magabata na ƙwarai, har kullum duk abin da za mu yi mu dinga duba rayuwar magabatanmu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, almajiransu tabi'ai da almajiran almajiransu. Waɗannan magabata na ƙwarai, musamman sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, su suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ɗauko mana rayuwarsa da ayyukansa da maganganunsa, wanda wannan ne hadisi. Wani yana zaton an ce hadisi wani abu ne daban, hadisi ba komai ba ne face maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun tabbata manzon Allah yana magana, to maganar manzon Allah shari'a ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ayyuka, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shari'a ne. Haka nan ana yin wasu abubuwa manzon Allah ya gani, wani sa'in yayi dariya, wani sa'in yayi shiru, ya bar abin yadda aka yi shi. Wannan ma kaga yana cikin abin da za a ɗauka abauta Allah da shi. To wannan shi ake kira hadisi, ba wai wani abu ne daban. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Matan sahabbai waɗanda ma'ana suke tare da su, ko matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna ganin rayuwar shi ta cikin gida, sahabbai kuma suna nakalto mana rayuwar shi ta waje, a gurin jihadi, a halin tafiya, a zaman gida. To idan muka koma gurin magabata za mu ga yadda suke taka tsantsan da abin da ya shafi harshen su. Suna ƙoƙarin su ga duk abin da za su faɗa, suna ƙoƙarin su faɗa abin da yake ba zai ja musu matsala a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Idan muka koma cikin Jami'ul Ulumi wal Hikam, littafin Ibn Rajab al-Hanbali, wanda a cikin shi sharhin ma'ana littafin Imam Nawawi 40 hadis, ya ka irin waɗannan maganganun. Misali yana cewa qala Muhammad bin Ijlan, Muhammad bin Ijlan yana cewa innamal kalamu arba'atun, duka magana ba ta wuce ɗayan huɗu. An tazkura Allah, ko dai ka ambaci Allah, wa taqra alquran, ka karanta alqur'ani, wa tas'ala an ilmin fatukhbira bihi, ko ka tambayi wani ilimi a baka labari, ka yi tambaya a baka amsa, aw takallama fi ma ya'nika min amri duniya, ko ka faɗi wani abin da ya shafi rayuwar duniya. Ma'ana zance baya wuce waɗannan abubuwa ɗin, ko dai karatun alqur'ani, ko ambatan Allah, ko kai tambaya a baka amsa, ko kai magana da shafi rayuwarka ta duniya. Kaga wannan yana ƙoƙarin ya nuna mana cewa haka ya kamata ya zama maganganunka kai bawan Allah, kai mumini, kai musulmi, maganganunka zama a ƙididdigaggu ne. Wani mutum ya ce wa Salman ausini, ya ce wa Salman yi min wasiya. Sai Salman ya ce masa la ta takallam, kada kai magana. Sai wannan mutum yake ce a yanzu mutum zai iya rayuwa cikin mutane ba tare da yayi magana ba? Ma yastati'u man asha fi nasi Allah ya takallam. Ba yadda za a ci wanda ya rayu cikin mutane ba zai magana ba. Qala fa in takallamta, sai Salman ya ce in za ka yi magana fa takallam bi haqqin aw iskut, ka faɗi gaskiya, ka faɗi abin da yake daidai ko kai shiru. Daidai da abin da manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Anan ma ya ce idan za ka yi magana fatakallam bi haqqin aw iskut, ka faɗi gaskiya, abin da yake daidai, abin da ba sharri ba, abin da yake alkhairi, ko kai shiru.
Kaga wannan yana gwada mana fiyayyen wasiya yana cikin fiyayyen wasiyoyi da za a yi wa mutum a ce ya kame bakin shi, kamar yadda manzo Allah ya gaya Mu'azu dan Jabal, yace kuffa alaika haza. Ya gaya Mu'azu dan Jabal kiyaye wannan. Manzo Allah ya kama harshen sai ya ce kuffa alaika haza, kiyaye wannan. Mu'azu dan Jabal yayi mamaki ya ce ya Rasulullah, a inna mu'akhazuna bima natakallamu bihi, za a kama mu da abin da muke faɗa? Yanzu in mun yi magana ma za ta zama za a kama mu da ita? Manzo Allah ya ce sakilatka ummuk. Ma'ana manzo Allah yayi mamaki, yaya za a yi kamar kai Mu'azu baka san wannan? Manzo Allah ya ce yo akwai abin da ma yake jefa mutane cikin wuta, yake kifar da su akan fusakun su irin harshen su? Ai ba abin da yake yawan jefa mutane wuta irin harshe. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai lamince min harshen sa ma baina lahyaihi, waɗannan ƙasusuwa guda biyu na gefen baki ya lamince, ma'ana ya kame bakin shi, sannan da ya kame ƙafafuwansa tsakanin ƙafafuwansa, ma'ana farjinsa. In dai ka lamince min waɗannan abubuwa guda biyu ba za ka faɗa haramun da su ba, manzo Allah ce ne kuma zan lamince maka aljanna. Wani zai ce ai kamar abubuwa masu sauƙi ne, amma suna da wahala. Harshe da baki, ma'ana baki da farji. Manzo Allah ya ce ka kiyaye su ya zama kuma ka samu gidan aljanna. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yarda, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa wallahi allazi la ilaha illahu, na rantse da Allah wanda babu abin bautawa da cancanta sai shi, ma ala al-ardi ahaqqu bi tuli habsin min al-lisan, ma ala al-ardi ahaqqu bi tuli habsin ko bi tuli sijnin min al-lisan. Babu wani abu a bayan ƙasa da ya cancanta a kulle shi, ya daɗe a kulle, a ƙi buɗe shi, ya zama koyaushe a kulle irin harshe. Shi ya kamata kada a buɗe baki a yi magana sai da abin da ya shafi alkhairi. Mun ji yadda manzon Allah ya gaya Mu'azu dan Jabal yace kuffa alaika haza, kiyaye wannan. Mu'azu dan Jabal ya ɗau wannan nasiha din, kamar yadda ɗaya daga cikin tabi'ai yake sifata Mu'azu dan Jabal, yace ya je garin Sham, ya samu mutane cikin masallaci, ya same su jama'a jama'a ana tattaunawa. Yace a gefe sai ya ga wani matashi yana zaune cikin nutsuwa, baya magana sai an tambaye shi. Idan aka tambaye shi, idan ya bada jawabi sai duk mutanen da suke gurin su gamsu da abin da ya faɗa. Yace kuma sai ya ja baki ya shiru. Yace sai na tambaya waye wannan, sai aka ce Mu'azu dan Jabal. Kaga ya kiyaye wasiyar da manzon Allah ya masa cewa kuffa alaika haza, kiyaye wannan. Gashi ana zaune tattaunawar ilimi ake ma, ba wai tattaunawa ta hayaniya da rudu da maganar duniya ba, da faɗar gaskiya da ƙarya, a'a ana magana ce ta ilimi. Amma Mu'azu dan Jabal yana gefe, sai in an tambaye sai ya bada jawabi, tunda sahabi ne, waɗannan kuma almajiransu ne, tabi'ai ne. To wani abin zai rikice ko a kasa ganewa, sai a tambaye sai ce ga yadda abin yake. Idan ya bada amsa sai ya koma gefe ya shiru. Wannan bawa Allah yake cewa sai na ji ina ƙaunar shi, ina kyauta zaton wannan tabi Abu Idris Al-Khawlani ne. Yace sai na ji ina ƙaunar Mu'azu dan Jabal saboda wannan halaye da ɗabi'u. Da haka washe gari ne sammako wannan masallacin, ina zuwa sai na tarar ya riga ni, na gan shi yana nafila. Na matsa kusa da shi, bayan ya gama nafila ne mai sallama, na ce masa ya Mu'azu dan Jabal, wallahi inni uhibbuka fillah, wallahi ina son ka saboda Allah. Wannan shine abin da musulunci ya karantar, ka so mutum dan Allah, ka ƙi shi dan Allah. Ina son ka dan Allah, ma'ana kyawawan halayenka da ɗabi'unka da kake da su ya sanya ina ƙaunarka. Sai Mu'azu dan Jabal ya ce Allah, na haɗa ka da Allah, dan Allah kake ƙaunata? Ya ce eh wallahi dan Allah nake son ka. Sai Mu'azu dan Jabal ya ce to ina maka bishara da aljanna, domin naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina maka bishara da soyayyar Allah, domin naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana cewa aljanna ta wajaba ga waɗanda suke soyayya saboda ni. Da haka ina maka bishara da aljanna da kuma soyayya ta Allah maɗaukakin sarki da zaka samu. To wannan Mu'azu dan Jabal kenan, aiki da waccan wasiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya masa. Sayyidina Abubakar As-Siddiq, khalifa na farko, shiryayye mai gaskiya, As-Siddiq, yana cewa, yana kama harshen sai ya ce haza auradani al-mawarid, yana cewa wannan harshen shi ya jefa ni cikin wahala, shi ya jefa ni cikin kaico da wahala. Ma'ana kamar kai ka ce yana jan kunnen harshen sa, ma'ana yana wa harshen sa faɗa, yana wa kanshi da kanshi faɗa. Sannan Wahab ibn Munabbih yana cewa ajma'at al-hukama'u ala anna ra's al-hikam as-samtu. Masu hikima sun yi ijma'i, in kana neman ƙololuwar hikima shine yin shiru, shine ƙololuwar hikima. Domin duk abin da zaka faɗa na hikima idan ya zama gwal ne, ya zama mai kyau ne, to kuma yin shiru zinari ne, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake faɗa. Shumayt ibn Ajlan yana cewa ya ibn Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma sakatta fa anta salim. Haƙiƙa kai idan kai shiru to ka kubuta.
In ka jawo bakinka kai shiru ka kuɓuta. Fa idza takallamta, idan ku kai magana, idan za ka yi magana, fa khudh hizrak, to ka kiyaye abin da za ka faɗa, ka shiga taitayinka. Kul, idan za ka yi magana, imma laka wa imma alaika, imma dai ka yi maganar da za ka samu lada, imma kuma ka yi maganar da za ta zama maka musiba da bala'i a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allahu akbar. Wannan abin da wannan magabaci yake gaya mana, ma'ana in za ka yi magana in kai shiru ka kuɓuta. Ya zo a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man samata naja, duk wanda ya shiru ya kuɓuta. Wata riwaya ma dalla ga wanda ya kame bakinsa ya koma gidan shi ya lazimci, ma'ana ya shagalta da kanshi fiye da aibobin mutane, au kama qala alaihi salatu wassalam. Da haka yake cewa idan ka za ka yi magana, idan ka yi shiru ka kuɓuta, shikenan, lalaka wala alaika, ba yabo ba fallasa. Idan ko za ka yi magana to ka faɗi abin da yake alkhairi, don wannan magana imma laka au alaika, ko gare ka ko kuma a kanka, ko dai ta zama kyakkyawa ka samu kyakkyawan yabo da ita, ka samu kyakkyawan sakamako da ita, ko kuma ta zama maka musiba da azaba, ka samu ma'ana narkon azaba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To haka magabatanmu suka kasance. Wannan yasa za ga maganganun magabatanmu maganganu ne kaɗan, amma kuma masu ɗimbin albarka. In kana karanta maganganun sahabbai da tabi'ai, za ka ji maganganu ne masu daɗi, masu hikima, masu wa'azantarwa, masu ilmantarwa, kuma maganganu ne cikin kalmomi daɗaɗa. Yanzu in ka ɗauki irin Alhassan al-Basri, tabi'i, babban tabi'i daga cikin tabi'ai, wanda ya rayu tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda daɗin magana shi da yadda yake magana, idan yayi magana ma wanda bai sani ba sai ɗauka hadisi ne, saboda za ka ji maganan magana ce da ke fitowa tare da hasken ma'ana imani a tare da ita, saboda yawan karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ilimi da Allah ya bashi da takwa da tsoron Allah. Idan yayi magana sai ga magana tana ɗauke da haske irin wanda yake ɗauke, irin wanda yake cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi sa magana su ta zama kaɗan mai albarka. Duk inda zaka je ka dawo sai ga maganganun magabata maganganu ne kaɗan masu ɗimbin albarka. Saɓanin mu a yau, yawan maganar, yawan maganar amma ba aiki. Ma'ana maganar ta fi yawa, aikin ya zama kaɗan. Su kuma magabata aikin ne da yawa, maganar kaɗan. Sai mutum ya waye gari abin da zai yi, inda za ka tambaye shi cewa yau mai kai a cikin magabata, yau maganganu mai kai, zai iya kidan ya abin da ya faɗa, zai iya sanin abin da ya aikata na maganganu. To kaga wannan ba zai yi ga wanda zai zama a rayuwar shi har yana da lokacin fira ba. Za ga wani yana da wani lokaci idan ya tashi da gurin aiki majalisa zai je ya zauna a majalisar nan ya sha shayi ko ya ci nama ko ya ci abinci, daga nan a shiga hira. Sai mutum ya tashi tun da magariba yana zaune ana hira da shi, ba hirar da take ta ilimi ba, ba ta hira ta addini ba, sai kuma a shiga a fita nan a shiga nan, sai kai har ƙarfe 12 dare bai bacci ba. Da haka zai zo ya kwanta da daddare sai ya zama kal himar, kamar jaki, ya riga ya gaji. Idan ya tashi da rana kuma jifa, zai zama kamar ma'ana gawa ne, kamar mushe ne, domin ba ambatan Allah a tare da shi. Saɓanin yadda ya kamata mu shi yasa ya zo a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakrahu an-nawma qabla al-isha. Manzo Allah baya son yin bacci gabanin sallar isha. Manzo Allah baya son, makaruhi ne ma'ana yin bacci gabanin sallar isha, sannan kuma baya son yin hira bayan sallar isha. Ma'ana a zauna a yi ta hira, malamai suka ce sai dai in hira addini ce, sai in hira ilimi ce, sai in abin da zai amfani al'umma ne. Amma haka kullum mutum ya zauna ya dinga ma'ana maganganu ba kai ba gindi, to wannan zaka tarar da shi yana rusa abubuwan shi ne da dama bai sani ba. Ka sani ya kai dan uwa, da abin da ka faɗa yana nan, babu wani abin da ba a rubutawa, babu wani abin da ba a bari. Duk abin da ka faɗa ma'ana ana rubuta. Kada mutum ya je ranar tashin alkiyama ya ga wannan kuma ya shiga cikin masu cewa mali hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, cewa wani irin littafi ne wannan, baya barin babban laifi, baya barin ƙarami face sai ya kididdige shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun samu abin da suka aikata an kawo shi gaba ɗaya. To kada mutum ya je yana takaici. Da haka musamman za mu faɗa, mu yin shiru ya fi alkhairi. Idan abin da za mu faɗa ba alkhairi ba ne to mu shiru. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki muna roƙon shi da kyawawan sunayen shi da sibobin shi maɗaukaka da kyawawan sunayen shi ya ba mu, ya sanya mu cikin waɗanda suke kiyaye harsunan su. Ubangiji Allah ka ba mu iko akan harsunan mu, ya zama duk abin da za mu faɗa alkhairi ne. Idan abu alkhairi ba ne Allah ka ba mu damar kamewa dan kada mu faɗa cikin abin da zai zama ba alkhairi a tare da mu ba. Ina ganin saboda ƙurewar lokaci naktafi bi hadzal qadar.
Abin da yake daidai muna fatan Allah ya bamu lada, wanda muka faɗa na kurakurai kullum addu'an mu shine Allah ya nuna mana kurakuran mu ya bamu ikon gyarawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
All across ocean and land,